Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo mana wata sabuwar exchanger wanda ake register ɗinta, automatically za su baka Toncoin 1.2, wanda aƙalla ba ƙasar ba kuɗinsa yanzu yana making kusan dala 7 da wani abu. To, idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa mun alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen da zarar na ɗora. Yawwa, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Abin da za a yi shine, ni yanzu link ɗina yana cikin WhatsApp, saboda haka zan shiga WhatsApp in ɗauki link ɗina, kai kuma zan ajiye maka naka akan description ɗin wannan bidiyon ko kuma a comment section na farko. Sai ka je sai ka clicking a kai, sai ka danna shi. Idan ka danna, automatic zai kawo maka wannan ɗinka da kake amfani da ita. Browser ka kenan da kake amfani da ita, sai ka je sai ka yi register. A yanzu ba su sauke application ɗin ba, ana amfani da website ɗinsu ne kafin kuma su yi application. To, abin da zamu yi shine yanzu bari in shiga cikin WhatsApp ɗina kai tsaye domin in ɗauki link ɗina in yi amfani da shi. Kamar yadda na faɗa, kai zan ajiye ma naka akan description ɗin wannan bidiyon ko kuma a comment section na farko insha Allah. Yawwa, da farko gashi na shiga kan link ɗina misali kamar haka. Gashi na shiga, gashi sun bani browser ɗina da nake amfani da su akan wayana. To, ni yanzu zan yi amfani da browser Chrome kenan. Saboda haka sai in taɓa Chrome, gashi daga can gefen. Na taɓa Chrome, kana taɓawa automatic zai kawo maka wuri kamar haka. To, a nan wurin sai ka skipping wannan abubuwan, gasu nan suna ɗan yawa haka. Sai ka skipping ɗin su gaba ɗaya haka kamar yadda kuke gani. Gashi nan. Bayan ka gama skipping, zai kawo maka wuri kamar haka. To, abin da za ka yi shine daga nan sama ga alamar ɗan wannan nan, sai ka taɓa shi, wurin profile kenan. Kana taɓawa zai kawo maka wuri kamar haka. To, abin da za ka yi shine daga nan wurin akwai sign up, sai ka taɓa shi daga sama kenan. Bayan ka taɓa zai kawo maka wuri kamar haka. To, a nan wurin za ka taɓa Gmail. Gashi nan email, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, to abin da za ka yi shine a nan, nan ne za ka register kenan. Sai ka sa Gmail ɗinka a nan wurin, nan kuma sai ka sa password, sai ka confirm password a nan wurin. Sai kuma nan wurin za ka clicking, sai ka danna wannan good ɗin, gashi nan. Kana dannawa za ka ga yana yin dark kenan. Bayan ka danna sai ka taɓa register, automatic ba za ka ga sun tura maka OTP kenan akan Gmail ɗin da ka yi amfani da shi. Za su tura maka OTP, sai ka ɗauko shi sai ka sa. Ina fata an gane. Bayan ka sa OTP ɗinka, to ni da yake na riga na register ne, gaskiya ba zai yiwu a ce in sake register ba. Saboda haka automatic kawai zan nuna muku yanda mutum zai yi login yanzu insha Allah. Bayan ka yi register, abin da za ka yi shine zai kawo maka wuri kamar haka. Sai ka taɓa sign in. Bayan ka taɓa zai kawo maka wurin da za ka yi login kenan. To, a nan wurin ka manta sai ka zaɓi email. A nan wurin za ka clicking email kenan, sai ka sa Gmail ɗinka a nan. Bayan ka sa Gmail ɗinka sai ka sa password ɗinka a nan wurin. Bayan ka sa password ɗinka, gashi nan ina rubutawa kamar haka. Bayan ka sa Gmail ɗinka, gashi nan ina rubutawa, sai ka sa password ɗinka da ka yi amfani da shi. Bayan ka sa, abin da za ka yi shine sai ka taɓa login, gashi daga nan ƙasa, sai ka taɓa. Kana taɓawa gashi zai ɗan yi loading kaɗan. Gashi nan zai yi loading. Bayan ya loading zai buɗe, zai kawo maka wuri kamar haka. To, a nan wurin shine home page ɗin exchange kenan. Idan ka yi login ka yi komai da komai kamar yadda kuke gani. Nan ga coins coins ɗinsu nan. Akwai Ice Network, gashi daga nan wurin. Ga Ice Network, ga XRP, ga BNB, ga Line, ga waye, ga Solana, ga Shiba, duk ga su nan dai da yawa. To, yanzu ga kuma wurin market nan ma, wurin market trade kenan, spot trade kenan. Nan ma duk ga su nan, ga coins coins nan da yawa, ga Luna, duk dai ga su nan da yawa, ga Toncoin duka. Duk ga su nan. To, kowanne gashi nan in za ka trading sai ka yi trading. To, mu yanzu za mu taɓa asset kenan. Gashi muka shiga asset ɗinmu wurin wallet kenan. Gashi za ku ga kamar yadda kuke gani. Gashi ma da dala 7.6 daga can sama. Gashi kamar yadda kuke gani, za mu taɓa spot ɗin nan. In ka taɓa za ka gashi nan daga nan wurin. Za ku ga gashi nan. A nan wurin za ku ga akwai deposit, akwai withdraw, akwai kuma exchange. Nan ga coin ɗin da suka ba mu. Gashi nan sun ba mu ton 1.2. To, ni da yake na ɗan yi exchanging ne ɗazu, shi yasa ya ɗan rage yawa. To, a nan wurin za ku ga ga deposit, nan kuma ga withdraw, nan kuma ga exchange. Ina fata an gane. To, yanzu za mu shiga muyi exchange ku gani. Za mu yi swapping ɗin shi kenan, wurin swapping kenan. Za mu yi swapping na Toncoin ɗin, za mu juya shi ya koma USDT kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi za mu shiga, za mu clicking akan ton. Gashi nan ga amount ɗin da muke da shi nan a can. Bayan ka clicking nan, gashi nan amount ɗin da muke da shi. Nan kuma ga USDT, za mu juya shi daga wannan, sai ka taɓa max ɗin nan. Bayan ka taɓa, gashi za su ba mu dala 7.6 dala za su ba mu.
A 1.1 coin na Ton kenan. Sai ka taɓa swap daga nan ƙasa. Bayan ka taɓa swap, gashi nan daga nan gefen, sai ka taɓa exchange ɗin nan. Bayan ka taɓa, zai ɗan yi loading kaɗan. Gashi kamar yadda kuke gani, yanzu coin ɗin da suka bamu na Ton coin mun juya shi ya koma USDT kamar yadda kuke gani. Bari mu koma baya ku gani a can kan wannan ɗinmu kenan, kan wallet ɗin namu na asset kenan. Bari mu koma ku gani. Gashi nan za mu shiga spot. Gashi nan, gashi daga nan wurin za ku ga gashi nan ya koma USDT, gashi nan 7.5, sun ɗauki charges na swapping kenan. To amma yanzu gaskiya na fi son shi a Toncoin ɗin ne. Saboda haka zan koma zan mai da shi Toncoin kamar yadda kuke gani. Gashi in ka zo sai ka click akan kibiyoyin nan na tsakiya, sai ka juya shi daga USDT zuwa Toncoin, sai ka shiga nan wurin Ethereum ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka zaɓi Toncoin ɗinka, misali gashi, sai ka clicking a kai, sai ka zo nan wurin sai ka taɓa max ɗin nan. Gashi nan daga USDT za mu juya shi zuwa Toncoin. To sai ka zo nan sai ka clicking akan max ɗin nan. Bayan ka clicking, sai ka zo gashi nan za su ba mu 1.1 Toncoin. To sai ka taɓa swap ɗin nan. Bayan ka taɓa swap, gashi nan sai ka taɓa exchange. Daga nan kana taɓawa, gashi nan shi ma yayi normal. Gashi mun juya shi ya koma Toncoin ɗin mu. Dama mun fi son shi ne a nan saboda ita wancan stable coin ce, ba ta ƙaruwa ba ta hawa, shi kuma zai iya ƙarawa nan da gobe ko jibi. Ina fatan an gane. To yanzu bari mu koma baya ku gani. Za ku ga mun juya shi ya koma Toncoin ɗinmu. Gashi nan za mu shiga spot. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya koma Toncoin, gashi nan kamar yadda kuke gani. To haka ake yi. Yanzu zan nuna muku yadda mutum zai yi KYC. Eh, amma dai gaskiya yanzu wannan bidiyon ya yi yawa, ba zai yiwu a ce a yi KYC a yi komai da komai a bidiyo ƙwaya ɗaya ba. Amma insha Allahu zan ƙara kawo mana bidiyo akan yadda ake KYC. In ka shigo daga nan saman ga wurin profile nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, zai kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan wurin verification ɗin. Gashi nan daga nan wurin inda nake nuna wannan, sai ka taɓa wurin. In ka taɓa wurin, zai kawo maka nan wurin haka. Ya kawo maka nan wurin, to a nan wurin ne za ka yi KYC ɗinka, ka yi komai da komai. To insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna yadda za mu yi KYC a nan wurin. Gashi nan wurin start ɗin nan, sai ka taɓa. Gashi nan kuma wannan za su yi review ne, bayan kwana 3 za su yi approving ɗin KYC ɗin da kai. Saboda haka ka danna mun alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa, domin idan na yi bidiyo yadda ake KYC automatically za su sanar da kai, sai ka zo ka kalli bidiyon, sai ka je ka yi KYC ɗinka. Sai bayan an yi KYC sannan ake cirewa, saboda kun san dama duk exchange dama kusan haka ne, ba a withdraw ba a depositing sai mutum ya yi KYC. Ina fatan an gane. Saboda haka insha Allah zan yi bidiyo akan yadda ake KYC.